Sunana Sadiq Ilyasu, ga takaitattun labaran Channels na yau 31 ga watan Maris ɗin shekarar 2020. Gwamnan jihar Oyo Mr. Seyi Makinde ya sanar da cewar ya kamu da ƙwayar cutar coronavirus. Gwamnan ya tabbatar da hakan ne a shafinsa na Twitter, inda ya ce ya fara nuna alamun kamuwa da cutar coronar, don haka ya kawwame kansa. Gwamna Makinde ya kuma buƙaci mazauna jihar da su yi biyayya ga umarnin da aka bayar na daƙile cutar a faɗin jihar. Sa'an nan tsohon babban daraktan asibitin koyarwa na jami'ar Badun, Farfesa Temitope Alonge, zai karɓi ragamar jagorancin kwamitin yaƙi da annobar corona na jihar Oyo. Majalisar Dattawan Najeriya ta sanar da shawarar da 'ya'yanta suka cimma na ba da gudunmuwar kaso 50 cikin 100 na albashinsu domin yaƙi da annobar corona a faɗin ƙasar nan. A sanarwar da ya fitar a Litinin ɗin da ta gabata, mai magana da yawun majalisar Godiya Akwashiki ya ce matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarin shawo kan annobar corona daga bazuwa. A nan kuma, cibiyar yaƙi da cututtuka ta Najeriya NCDC tana farautar akalla mutane 6,000 da take zargi sun yi mu'amala da mutane 111 da aka tabbatar sun kamu da ƙwayar cutar corona a faɗin ƙasar nan. A cewar babban daraktan cibiyar ta NCDC, Dr. Chikwe Ihekweazu, duk sa'ilin da aka samu ƙarin wanda ya kamu da annobar, cibiyar na samun ƙarin kimanin mutane 50 zuwa 60 da za ta farauto a cikin kwanaki 14 da suka gabata. Daga ƙetare kuma, shugaba Donald Trump na Amurka ya ba da ƙwarya-ƙwaryen umarnin yin amfani da wasu magungunan yaƙi da zazzaɓin cizon sauro guda biyu na hukumar tabbatar da ingancin abinci da magungunan ƙasar ta amince a yi amfani da su wajen warkar da waɗanda suka kamu da annobar corona. A sanarwar da ya wallafa a Lahadin da ta gabata, sashen kula da kiwon lafiyan al'umma na Amurka ya zayyana tarin gudunmuwar da kuma magungunan da ƙasar ta samu a baya-bayan nan, ciki har da ƙwayoyin chloroquine da hydroxychloroquine, waɗanda dukkaninsu ana gudanar da bincike a kansu domin yin amfani da su wajen warkar da annobar corona. Daga fagen wasanni kuma, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafar Manchester City Ilkay Gundogan ya ce kamata ya yi a baiwa ƙungiyar Liverpool kofin cin gasar Firimiya matuƙar annobar corona ta hana kammala kakar wasannin ta bana. Samun nasara a wasanni biyu kacal suka rage wa 'yan wasan Liverpool ƙarƙashin jagorancin Jurgen Klopp daga kofin da rabansu da su samu irin wannan dama tun a shekarar 1990, sa'ilin da aka dakatar da gasar a farkon watan da muke ciki. Dakatarwar za ta ci gaba da kasancewa har zuwa ranar 30 ga watan Afrilu mai kamawa. Masu shirya gasar Firimiya za su gana a Juma'a mai zuwa, sai dai babu alamu game da lokacin da za a ci gaba da gasar. Takaitattun labaran kenan, a ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Channels domin samun wasu sabbin labaran. Ni ne naku Sadiq Ilyasu.